Shin ka taɓa tunanin za ka yi ƙirƙirar Islamic YouTube channel ta Turanci ko ta Faransanci ba tare da ka iya yaren sosai ba? AI za ta rubuta maka content, za ka maida shi audio, har ma za ta baka voice mai kama da na gaske. A yau zan nuna maka step by step. Ka daina tunanin sai ka iya English ko Faransanci kafin ka yi ƙirƙirar wannan channel ta YouTube. A yau zan nuna maka yadda za ka rubuta description, sannan ka yi generating shi zuwa voice. Bayan ka maida zuwa voice, ka yi generating shi zuwa video, kuma za ka iya samun kuɗi da shi. Wannan sirri zai baka damar fara Islamic content YouTube channel na international audience ba tare da ka nuna fuskar ka ba, ba kyamara ko kuma babu kwamfuta. Wayarka ta isa don ka fara wannan cikin sauƙi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muddin kana son ka samu kuɗi akan harkar YouTube channel kuma ka samu lada domin amfani yadda za ka amfani da ita wajen ƙirƙirar Islamic content na YouTube channel da AI. Za ka yi ƙirƙirar murya, bayan ta ƙirƙira ma murya sannan ka yi editing shi zuwa bidiyo kamar yadda na yi ma bayani a baya. Cikin wannan bidiyo za mu fara yadda za ka ƙirƙira complete na YouTube professional channel ta YouTube. Kamar idan na shiga YouTube ɗita wadda na ƙirƙira, ga ta Dini Islam TV, Dini Islam TV, Éclairer cœur et esprit. Wannan channel na ƙirƙire ta ne da Faransanci, kai kuma za ka yi ƙirƙirar murya irin ta. Na yi amfani da AI ne wajen ƙirƙirar wani irin channel. Da farko na faɗa mata Dini Islam, na faɗa mata ƙirƙiro min description de mon channel, ma'ana na yi mata Faransanci ne. Ya kamata muddin kana son ka samu kuɗi akan YouTube channel, ka yi amfani da wannan yare English ko Faransanci wajen ƙirƙirar wani content naka. Kar ka nuna cewa kai Bahaushe ne ko kuma ga wani irin ethnic kake ko kuma yare. Ka yi amfani da dabaru yadda za ka yi amfani da dabaru na zamani wajen amfani da AI wajen ƙirƙirar duk wani content mai sauƙi. Kamar da nake ta rubuta min description, ga shi da na tambaye ta ta rubuta min, kai ma za ka iya tambayar ta. Idan ka ga dama za ka iya zaɓa akwai YouTube channel ko kuma akwai sunan channel da waya. Dini Alhaq shi wannan kana iya zaɓi ne. Dini Lumiere, Dini Authentic, Voice de Din. Duk wannan za ka iya zaɓe ne wajen ƙirƙirar duk waɗanga irin content cikin sauƙi. Amma ni wanda na zaɓa shine na zaɓi Dini Islam. Ya kamata ka ƙirƙira channel sabo wadda za ka fara amfani da ita da AI, ba wai sai ka haska fuskar ka ba, kyamara ko kuma wasu kayan aiki da yawa. Za ka yi amfani da wayarka, wayarka ta ishe ka wajen ƙirƙirar duk wannan irin abu. Ga shi nan na farko da nake ta ƙirƙiro min description na channel ɗina, ga shi nan ta ƙirƙiro min duka, ga shi nan a ƙarshe, ga shi nan objective: construire une communauté attachée à la vérité, à la discipline et bon comportement. Abonne-toi avec cloche pour manquer aucun rappel. Ma'ana wannan shine complete na description wanda ta ƙirƙiro min a YouTube akan channel ɗita Dini Islam. Na farko, ko kafin ka fara ƙirƙirar YouTube channel, abu guda wanda za ka nema dole sai ka tambayi logo. Na gaya mata ƙirƙirar min wannan logo na YouTube channel ɗita. Kai ma idan ka ga dama za ka ƙirƙiro ma wani logo wanda kake buƙata wanda za ka fara amfani da shi sosai. Na faɗa mata ƙirƙirar min logo. Shine da farko na ƙirƙira ma logo. Da farko ko da ka ƙirƙira logo, to ka tuna akwai banner salon professional na channel ɗinka. Da nake ta ƙirƙiro min logo na biyu shine sai ta ƙirƙiro min wannan banner na channel ɗita. Idan ka shiga nan za ka gani gashi nan, na farko shine logo, na biyu shine banner ɗin da ta ƙirƙiro min. Wannan idan ka yi amfani da ita ba tare da ka yi amfani da wani yare na Hausa ba ko kuma wani irin yare, ka yi amfani da English, ka zaɓi ɗaya ko biyu, ka zaɓi ɗaya English ko Faransanci wajen ƙirƙirar content naka. To gashi. Yanzu kuma ina son in ƙara tambaya AI, kowa ya san yadda ake ƙirƙirar YouTube channel, har yadda aka sa duka waɗannan irin abubuwa. In baka sani ba, idan ka shiga cikin bidiyo ɗina na baya, na yi complete bidiyo da za ka yi ka gane.
Na farko shine dan ni da Faransai ne nake, kai kuma za ka iya da yaren da ka ga dama. Za ka iya yaren da ka ga dama. Yanzu maganar da zan yi mana na farko shine ta ƙirƙiro min wani irin, yanzu idan muke son mu fara. Créez-moi une histoire du prophète Adam alayhi salatu wassalam. Na farko shine nake créez-moi une histoire, gashi nan, créez-moi une histoire du prophète Adam alayhi salatu wassalam. Nake ta ƙirƙiro min tarihi na Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Gashi nan shine nake ta ƙirƙiro min. To bai kamata in yi mata tambayar ga haka, amma dai ina iya barin ta haka pour mon premier vidéo. Ya kamata bari in gyara shi yadda ya kamata ta tsatsara min duk wani abu. Premier vidéo, créez-moi une histoire du prophète Adam alayhi salatu wassalam. Sai in rubuta mata partie 1. Gashi nan nake ta rubuta min, sai in danna shi wannan kamar haka. Bayan haka ne na fara da wannan histoire ne na Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Kai ma za ka iya fara duk wani irin abu da kake iya son ka fara ko kafin ƙirƙirar duk wannan irin content na Islamic content. Wannan channel kai ma za ka ƙirƙira ta, ni ma na fara na, amma ya kamata mu fara tare da nan zuwa ɗan lokaci ƙalilan mu ga yadda abin zai kaya. Ba shakka idan ka yi amfani da wannan fasaha ta zamani za ka ƙirƙiri duk wani abu ma makamancin haka ko fiye da haka kuma cikin sauƙi. Gashi nan to histoire ɗin ta ƙirƙiro min nake ma partie 1. La création des premiers hommes, bismillah. Avant l'existence de l'humanité, avant les villes, avant les royaumes, avant même notre monde tel que nous le connaissons, il n'a aucun, to il n'avait qu'Allah. To gashi nan da ta rubuta min, amma ba sai mun buƙaci ma fassara da Hausa ba, domin ba wai don mun yi shi na da fassara, mun yi shi ne don inganta da mutane za su amfanuwa da shi sosai. Le créateur du ciel, de la terre décida de créer une nouvelle de création des différences des anges. Gashi nan création de Adam alayhi salatu wassalam, un homme unique da sauransu dai. Gashi nan wanda ta ƙirƙiro min wanda za mu fara partie 1. Gashi nan ta tsaya daga nan. To amma mu ma za mu yi amfani da nan, bari mu yi amfani da ita wajen ƙirƙirar wannan. Mu kwafa wannan ya zama mana partie 1 wajen ƙirƙirar duk wani bidiyo da muke son mu fara ƙirƙirwa. Gashi nan. Idan kai ma ka ga dama za ka iya duka selection ɗinsa wajen traduire ɗin ne zuwa voix. Gashi nan. Nake mun ta yi mana partie shine fin de la partie 1. To take kusan partie 2. Dans la partie 2, nous verrons la vie de d'Adam au paradis, la création de Hawa et Eva, les feuilles de l'arbre, la descente sur la terre. Ma'ana partie na biyu, irin maganganun da za ta fara yi a cikin partie na biyu. Mu kuma muna son mu fara amfani da shi a cikin partie 1. To bayan ka ƙirƙiro wannan, abin da ya kamata ka sani tun farko shine ka yi amfani da 11 Live. Gashi nan na ma bayani yadda za ka amfani da 11 Live idan ka kalli bidiyo ɗina na farko. Bayan ka buɗe 11 Live, idan ka kalli bidiyo ɗina na farko za ka gani bayan ka buɗe 11 Live za ka shige ta kamar haka wajen ƙirƙirar voice ɗin da ya kamata ka fara haɗa bidiyo da shi. To mun buɗe shi kamar haka. Za mu ɗan jira shi ko kafin ya ƙara bayyanewa. Bayan na shigo cikin wannan 11 Lab, gashi nan, na zaka na kwafa text ɗin nan kamar haka wanda an ka rubuta, gashi nan. Idan ka ga dama za ka iya zakkuwa nan ka ƙara, ko kuma za ka iya zakkuwa ka rubuta kamar magana ta ƙarshe, abonner et partager, gashi nan. Like, gashi nan na rubuta like.
Et abonner. Notre chaîne YouTube Din Salam, Din Islam TV. Nasa like et abonner notre, d'accord, like, like, partager et abonner et abonner. Abonner notre abonner notre chaîne. Gashi nan yadda na rubuta mata, gashi nan. To gashi nan yadda mun ka rubuta nan. Idan mun ka dawo wajen generation, shine za mu rubuta, za mu danna nan, gashi nan wajen generating, gashi nan na speak. Ko kafin da za mu fara generating na wannan text, za mu rubuta, za mu danna nan wajen generating. Gashi nan, amma muna son mu zaka mu canza wannan yaren ko kuma mu canza wannan mutum. Nan za ka dibo wajen yaren da ya kamata ka biɗo, gashi nan. To dan Faransai ne, gashi nan, sai ka zaka nan ka danna wajen Faransai. Na wannan bayani a kai a baya, za ka zaɓa mutum. Bari mu gani wannan yare ya kamata mu zaɓa. Gashi nan mun yi amfani da yaren Faransai. Mu gani wani iri ya kamata mu zaɓa wanda nika aiki da shi wajen iya Faransai. To akwai Adam. Kuma za ka iya zaɓa mutum da ya kamata wanda zai zan yi ma magana a cikin wannan, duk kuma a free ne za ka iya samun su. Mutum, bari mu gani wanga.
Lemonade loves company. We do know that we are cheated from birth The people who are crazy enough to.
Shi wanga mu damu da shi ba.
Devemos ser gratos àqueles que
Kuma za ka iya zaɓa wanda kake so.
Voice. Here I am, easygoing, but le clone le plus professionnel et le plus stable sur Eleven Labs, c'est le mien.
Da bari mu zaɓi wanga.
Entraîné avec des heures de narration dans un studio dernier cri.
Gashi nan wanda muka zaɓa.
Le clone le plus professionnel et le plus stable sur Eleven Labs, c'est le mien. Entraîné avec des heures de narration dans un studio dernier cri. Dans un studio dernier cri.
Bayan dai na zaɓi wanda nake son zaɓa shine nan, sai ka danna wajen generate speech, za ka ɗan danna shi nan kamar haka, sai ka ɗan jira shi ko kafin ya fara magana.
Histoire du prophète Adiam, A.S. Partie 1.
Iya.
La création du premier homme, Bismillah. Avant l'existence de l'humanité, avant les villes, avant les royaumes, avant même notre monde tel que nous le connaissons, il n'y avait qu'Allah. Allah, le créateur des cieux et de la terre, décida de créer une nouvelle créature.
Amma ga muna son mu ƙara gyara shi nan, alayhi salatu wassalam. Gashi nan. Gashi nan wajen alayhi salatu wassalam. Bari mu ƙara ji yanzu. Bismillah, partie 1. Shi ma wannan partie 1 za mu iya yadda shi, kai da mu bar shi haka nan, ba sai mun sa partie 1 ba. Da création des premiers hommes. Gashi nan, sai mu danna wajen generating.
Histoire du prophète Adam, A.S. La création du premier homme.
Har yanzu dai wannan bai mana ba, za mu sai mu sa complain alayhi salati